Duk lokacin da kake soyayya da yarinya, kaga tana yawan magana akan tsohon saurayinta, to you have to be worried. Hankalinka ya kamata ya tashi. Ko zagin shi take, ko tana cin mutuncin shi, ko tana kushe shi, hankalinka ya tashi. Me yasa na faɗa haka? Saboda su mata, duk lokacin da kaga tana magana tsohon saurayinta, ko tana kushe shi, tana zagin shi, ai wane bai yi ba, bai da hankali, wallahi bai kaza da kaza. To bari in gaya maka wani abu: har yanzu bata manta da shi ba, har yanzu tana missing nashi ne. Yadda mata suke tunani, bari in gaya maka wani abu: what women say and what she mean are two different things, you understand? Abinda mace ta faɗi daban, abinda take nufi daban. In ka ga mace tana yawan maganar tsohon saurayinta, ex boyfriend ɗinta kenan, to har yanzu bata manta shi ba, har yanzu tana missing ɗin shi, har yanzu tana son shi. Kai kuma a naka bahagon tunanin, sai ka ringa taya ta kuna maganar shi, kuna zagin ta, kana tunanin cewa wai saboda son da take maka ne shi yasa take zagin shi, kuma kai ma ka ɗora kana zagin shi. To implication ɗin shi ne, damuwan shi ne, akwai lokacin da za ta zo kuma ta daina ɗaukan ka serious, because akwai lokacin da duk lokacin da ya zo ex boyfriend ɗinta ya dawo, za ta barka, za ta koma gun shi, because daman ba wai ta daina son shi bane, a'a, sun samu wani problems ne, sai ta yi amfani da wannan problems ɗin ta fara soyayya da kai. So amma yanzu sun yi sulhunta kansu. Shi yasa wani lokaci sau da dama zaka gani cewa kuna soyayya da yarinya, ta bar yarinya, kuma ta zo farat ɗaya ta zo ta barka, kuma tsohon saurayinta, kuma kaga ta ƙara kuma gun tsohon saurayinta. Daman ba wai ta bar shi bane already. Bari in gaya muku wani abu: ita mace ba, akwai wani abun da ake nufi emotional affiliation, emotional attachment. Duk lokacin da ya zama na cewa ko saurayinta na farko, ko kuma a cikin saurayinta akwai wanda ya fi ka iya magana, ko kuma ya fi ka, wato tana tunanin cewa da ya fi ka, akwai wani abun da yake mata wanda ya fi ka, you understand? So ba za ta iya manta da wannan abun ba. She will always remember wani good time da suke yi tare da shi, misali irin kalamai da yake gaya mata, ko kuma akwai wani abu dai wanda ya haɗa su wanda ba za ta iya barin shi ba. Shi yasa na ce maka, duk lokacin da kake soyayya da yarinya, in kaga tana yawan magana akan tsohon saurayinta, so you have to be worried cewa wannan yarinya har yanzu ba ta manta tsohon saurayinta ba. Ya kamata ka yi using ɗin ƙwaƙwalwanka, ka san abin da za ka yi. Allah sa mu dace.